Da ni da Musa Da'irar Wasanni za mu ɗan tattauna wasu batutuwa da suka shafi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr, gasar Saudi Pro League da kuma makomar Cristiano Ronaldo babban dodo. Ku kasance tare da mu. Musa, barka da wannan lokaci.
A barka da Hausa Commentary da ce ko kuma ce Jibson.
Yayi duk yanda ka faɗa ma na san za su ɗauka Hausa Commentary ko Jibson.
Na san kusan sunayen nasa suna da yawa, amma mu je Hausa Commentary din.
Mi batu akan ina makomar Cristiano Ronaldo a Saudi Pro League, duba da ya je yajin aiki, ga za a juya sabuwar kaka. Ya kake ganin tafiyar Ronaldo a Al Nassr?
Ya za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, duba da yajin aikin da Cristiano Ronaldo.
Duk da ya tafi yajin.
Ka san dama ai ƙorafe ƙorafe ne wanda shi yake ganin cewa a cikin yarjejeniya da alƙawarin da aka da shi na ya zo wannan ƙasar ya buga wasanni domin kuma da ɗauko martabar ita wannan gasar, wannan ƙasar, ya nuna ta a duniya, duba da irin ɗaukakar da yake da shi, sai yake ganin cewa ba a cika masa wani alƙawari ba, ko kuma ana musu shakulatin ɓangaro ƙungiyarsa ta Al-Nassr, ba a ba su wasu damarmaki, musamman wajen sayayyan 'yan wasanni da wasu tagomashi na kuɗaɗe da ake bayarwa ba a ba su. To tun da yadda Cristiano Ronaldo ya yi yajin aiki daga buga wasanni kuma ga dawowarsa, muna da tabbatar cewar akwai abubuwa na gyare-gyare da za a fuskanta. Kuma ɗan wasan ma ya bayyana cewar bayan kammala season zai fito ya faɗi wasu abubuwa wanda su hukumomin gasar Saudi Pro League suka wato suka yi banzartar da ita, wanda yana da cikin alƙawarin da aka yi da su. Kuma yana ganin cewa 'yan wasa ma da yawa suna ƙorafe-ƙorafe akan alƙalancin wasanni a wannan gasar. Kuma kamar a yanda tafiyar ma take nunawa, su kansu ƙungiyoyi da suke ganin cewa Cristiano daga dangadar da Al-Nassr sun tafi za su lashe gasar, ana ƙorafin cewa kamar alƙalan wasa suna taimaka masa a wasu guraren. To kaga irin wannan ƙorafe-ƙorafen shi kansa Cristiano Ronaldo din ya koka da su, ya ce za a yi batutu akan wannan abu. To za mu iya cewa kamar yadda na faɗa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu dangane da yadda Cristiano Ronaldo din ya yi yajin aikinsa, domin alamu su nuna cewa abubuwan da ya nema za a biya masa, ko ma an biya masa wasu, ko kuma ana kan ma biya masa wasu daga ciki.
Wato ko idan na fuskanta, shi kamar babban aikin da ya kai sa Saudi Pro League ya kusan cika masa shi. Tun daga shi nan kana nuna irin tasirin da ya kai zuwa gasar a wannan lokacin.
Ai duk wanda ko ma babban misalin da zan baka, mu kalli makon da ya gabata, makon da ake sa ran ƙungiyar ta Saudi Pro League Al Nassr wato za ta lashe kofinta a karo kusan na 12 ne idan ban manta ba, ta lashe su 11. A wannan lokacin ba ma a gasar ta Saudi Pro League ba ko a ƙasar Saudi Arabia ba, duniya gabaki ɗaya, tun da kan yankin Afirka, yankin Oceanic, yankin Europe, yankin ina ne, gaba ɗaya sai da aka ci domin kallon Cristiano Ronaldo.
Ana cewa wasan kuma daman gashi wasan hamayya ne.
Cristiano Ronaldo zai ɗaga Wasan hamayya ne. To kaga wannan abin da gasar Saudi Arabia bata taba gani ba, yanda ta ga cururuwar yanda aka kunna TV da gidajen kallo.
Streaming ɗin su yayi nauyi.
Na yi nauyi sosai na wannan wasan da aka fafata na nasa. To wanda yake nuna ma cewa an samu abin da ake so. Dama yana ɗaya da cikin aikin Cristiano Ronaldo a Saudiya shine ya ɗaga image ɗin Saudiya, musamman ma a ɓangaren wasanni da ake ganin cewa kamar ƙasa ce wadda ta fiye tsararawa akan addini, ƙasa ce wadda ake faɗace ko yanki ne da ake faɗace faɗace.
ya sa duniya ta kalli,
To wanki ne wanda ake so a nuna cewa yanki ne wanda a ƙwallon ƙafa ma fa su ma fa ba a basu a baya ba, kuma suna nan a cikin duniya a harkar ƙwallon ƙafa. To wannan shine abin da Cristiano Ronaldo ya, kuma za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Eh, to da kwalliya ta biya kuɗin sabulu, batutuwan Musa kenan wanda muka tattauna akan impact na Cristiano Ronaldo bayan komawa sa Saudi Pro League. To yanzu mu dawo mu yi batu akan Saudi Pro League a gabar da ya kasance saura wasa ɗaya zamu ce a kammala gasar. Bayan shekaru 7 Al Nassr tana fatan ta ɗauki wannan kofin tare da ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Ya kake ganin yiwuwar ɗaukar kofin a wajen Al Nassr ko kuma Al Hilal?
Magana ta gaskiya, idan ba kaddara ba, ka san akwai abin da za a iya cewa kaddara ta riga fata. To bana ganin cewa Al Nassr ba ta iya tafiya da wannan gasar ba. Abin da yasa na fara ma magana kaddara shine mun gani a wannan makon da muka fita, Al Nassr sai da aka tafi minti 90 da ƙarin minti 8, wanda yake nuna alamun cewa Al Nassr ta ci wasa tun a minti na 37 ta zura ƙwallo, amma aka tafi har minti na 88, sai a wannan lokacin aka warware wannan ƙwallon wanda ya tilasta wasan tashi 1-1. Hakan yasa Al Nassr ba ta iya lashe kofin ba a wannan ranar. To kaga idan ba irin wannan kaddarar ba, to gaskiya a zahirance abin da yake a faifai za mu iya cewa Al Nassr ta tafi da wannan gasar. Me yasa? Dama ta farko da Al Nassr take da shi, advantage, akwai home advantage, kasancewar za ta buga wasan ta na ƙarshe da za ta buga da wannan gasar a gida, za ta kara da Damac ne a gida, wanda haga wannan wata ƙarin dama ce a gaban magoya bayanta da karsashi da kuma ƙoƙarin ganin cewa sun lashe ita wannan gasar. Kuma dama idan ka kalli karawarsu da Damac, ai ba ƙungiya bace wadda take bawa Al Nassr wahala wajen samun nasara ba. Yayin da ita ɗaya ta ɓangaren yanzu haka ita Al Hilal tana da kwantan wasa, za ta buga da Neom City, wanda wannan kwantan wasan idan ta ci wannan wasan zai sa ta rage tazarar maki da ke tsakaninta da Al Nassr zuwa tazarar maki 2, yanzu maki 5 ne. Zai suna da maki 78, wanda idan suka ci zai koma maki 81, su kuma waɗancan suna da maki 83. To kaga ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal za ta je ta yi tattaki domin Karawa da Faiha. To kaga Al Nassr ta fi damar iya lashe wannan gasar kasancewa tana gida. To gaskiya ƙarfi ya fi ga Al Nassr, duba da tarihin karawar su da kuma irin zabakuran 'yan wasan da suke da shi da kuma kasancewar Al Nassr ɗin tana gida. To gaskiya na fi ganin cewa Al Nassr da Cristiano Ronaldo za su karya tarihi, za su iya tafiya da gasar Saudi Pro League gaskiya, idan kuma ba kaddarar da muka yi tunani ko kuma muke tsammani cewa wataƙila ta iya faɗa ba, wanda kuma ba ma tunanin za ta iya zuwa a nan kusa akan wannan ƙungiyar akan wannan lokacin a wannan wasan da za a fara su. Alamu ne wanda ke nuna cewa gaskiya Al Nassr ta fi ƙarfi, ta fi dama wajen iya lashe ita wannan gasar. Wani abin da zai ɗau hankali, ƙungiyoyi guda biyu ne yanzu a duniya ko kuma inda aka fi kallo aka fi mai da hankali suke da irin kusan irin wannan tasirin. Ka san idan muka je top 5 league da muka fi yawan magana akan su, kusan duk an lashe gasanni ko ina in ka cire gasar Premier League.
Premier League.
Ita ce ba a lashe gasa ba, a san ma wace ƙungiya ce za ta lashe gasa bai zuwa yanzu dai. Saboda an ka ce Arsenal ce, to ana tunanin cewa fa Arsenal ɗin ma wataƙila ta iya wasa da dama, ko kuma a Manchester City wani abu zai iya faruwa. Idan ka cire wannan gasar, to sai dai ka je gasar Saudi Pro League. Ita ce ita ma gasa ta biyu wadda har yanzu wacce ƙungiya ce za ta iya lashe. Abin lura shine ita Al Nassr ɗin, kamar yadda na gama, kusan tafiyar su iri ɗaya da Arsenal a kakar wasa ta bana. Arsenal ma tana neman Champions League. Za ta buga wasan ƙarshe kamar yadda ita ma yanzu take buga wasan ƙarshe.
Kwarai kuwa.
Kuma ita bata taɓa lashe wannan gasar ba ita Al Nassr. Arsenal ma ba su taɓa lashe wannan gasar ba.
Abin akwai kamanceceniya.
Kuma Sun ɗauki dogon lokaci ita Al Nassr bata iya lashe gasar Saudi Pro League ba.
Shekara 7 kenan.
Tunda Cristiano Ronaldo ya je a shekarar 2022 bai lashe gasar ba.
Bai lashe gasar.
Arsenal ma tun shekarar 2026 ba su lashe gasar Premier League ba, a wanda ya ɗauka ma tsawon lokaci, kuma ba su taɓa lashe gasar Champions League ba. To akwai kamanceceniya da waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, wataƙila su iya kafa tarihi mu ga cewa ƙungiyoyin sun lashe gasanni a karon farko da suka jima ba su lashe ba.